Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a labaran matashiya. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin jihar Katsina ta hana cinikayyar dabbobi tare da rufe wasu tituna na jihar. 'Yan bindiga sun sace mutane uku a cikin wata coci a jihar Kogi. Hukumar lura da ingancin abinci a Najeriya, NAFDAC, ta buƙaci 'yan Najeriya da su ba da wato da su haɗa hannu da ita don yaƙar gurɓatattun magunguna a faɗin ƙasar. Mayakan Boko Haram sun kai hari sansanin sojoji a jihar Borno. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 22 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Agustan shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Katsina ta rufe wasu kasuwanni da tituna a jihar a wani salon daƙile ayyukan 'yan bindiga a jihar. Gwamnan jihar Aminu Bello Masari ne ya bayar da umarnin hakan a yau Talata tare da dakatar da cinikayyar dabbobi a wasu yankunan jihar. Daga cikin titunan da aka hana bi akwai babban titin Jibiya zuwa gurbin Ɓauri, wanda aka umarci matafiya da su sauya hanya wadda take a Funtuwa. Sannan hana ababen hawa na haya bin titin Kankara zuwa Sheme. Shi kuma motocin gida ne kaɗai aka amince su bi titin. Kuma gwamnatin ta haramtawa manyan motoci shiga dazukan jihar domin ɗauko itace. Haka kuma gwamnatin ta dakatar da cinikin dabbobi a kasuwar Caranci, Mai Aduwa, Safana, Faskari, Sabuwa, Ɓaure, Kaita, Kafur, Kankara, Dutsen Ma, Jibiya, Batsari, Ɗan Musa da ƙaramar hukumar Malumfashi. Sannan an haramta siyar da dabbobi tsakanin Katsina da sauran jihohi. Haka kuma gwamnatin ta haramta ɗaukar mutane uku a babur mai kafa uku wanda aka fi sani da a daidaita sahu. Sannan an haramta cinikayyar babura na hannu a kasuwar Caranci. Haka gwamnatin ta haramta siyar da man fetur da ya haura ₦5,000, sannan an hana siyar da shi a cikin jarka. Sanarwar dai ta ci gaba ta cewa a cikin Katsina an saka dokar hana hawa babur daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare, yayin da sauran ƙananan hukumomin jihar za a dinga hawa babur daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wannan doka na zuwa ne bayan gwamnatin jihar Zamfara ta saka makamanciyarta a 'yan kwanakin nan. Aƙalla wasu masu bauta uku aka sace a wata coci da ke Osara ta jihar Kogi. 'Yan bindiga sun shiga cocin sannan suka sace masu bauta uku suka shiga cikin daji da su. Yayin da 'yan bindigan suka shiga, sai da suka fara harbin iska, al'amarin da ya firgita mutane a yankin, kuma hakan ya ba su damar ɗaukar mutane ukun. Al'amarin ya faru ne a yankin Lokoja zuwa Okene a ƙaramar hukumar Adabi ta jihar. Shugaban ƙaramar hukumar Adabi ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce suna aiki da jami'an tsaro don ganin an kuɓutar da mutanen da aka sace. Jihar Kogi wani ɓangare ne da 'yan bindiga suka taɓa addaba a baya. Sai dai a wannan lokaci 'yan bindigar sun fi matsa kai hare-hare a Arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta yi nasarar kuɓutar da mutane takwas da 'yan bindiga suka sace a jihar. 'Yan bindiga sun sace mutanen a Kangon Sabuwa da ke karamar hukumar Bagudu ta jihar Zamfara a ranar 25 ga watan Agustan da muke ciki. 'Yan sandan suka ce sun kuɓutar da mutanen daga sansanin 'yan bindigan waɗanda yake wato wanda yake a dajin Kungurmi ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. Kakakin 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya ce an duba lafiyar mutanen da aka kuɓutar sannan aka miƙa su ga iyalansu. A sanarwar da kakakin ya fitar a yau Talata, ya ce aikin jami'an shine tabbatar da cewar an tsare rayuka da lafiyar al'umma.
Sannan za su ci gaba da aiki da jami'an tsaro don tabbatar wato sauran jami'an tsaro don tabbatar da ci gaba da aikin tsare lafiya da rayuwar al'umma. Haka kuma ya jinjina wa jami'an tsaron da suke aiki don tabbatar da zaman lafiya a jihar baki ɗaya. Masu kallon mu, kawai ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kaduna ta haramta cin kasuwar mako-mako a faɗin ƙananan hukumomi biyar na jihar. A wani salo na magance matsalar tsaro da ke fuskanta wato da ake fuskanta a jihar. Gwamnatin ta haramta siyar da mai a galan da kuma siyar da shi a bakin titi. Kwamishinan harkokin tsaro da al'amuran cikin gida a jihar Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan, ya ce an ɗauki matakin hakan ne don magance matsalar tsaron da aka daɗe ana fuskanta a jihar. Dokar za ta yi aiki ne a ƙananan hukumomin Igabi, Birnin Gwari, Kajuru, Cikun da ƙaramar hukumar Giwa. Sannan gwamnatin ta haramta wa gidajen mai siyar da mai a cikin jarka. Jihohi uku kenan da suka ɗauki salo iri ɗaya a 'yan kwanakin nan don magance matsalar tsaron da ake ci wato ta ci ta cinyewa. Wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne sun kai hari sansanin sojoji a jihar Borno da ke gabashin Najeriya. Maharan sun kai harin ne sansanin sojojin da ke Ran a ƙaramar hukumar Kala Balge ta jihar Borno. Mayakan da yawa suka shiga garin kuma suka fara harbin mutane kan mai uwa da wabi. Harin da suka kai garin Ran ya hargitsa mutane, lamarin da ya sa suka shiga cikin daji domin tsira da rayuwarsu. Sai dai ba a bayyana adadin jami'an tsaron da suka rasa ransu ba. Haka kuma babu bayani akan adadin farar hula da aka kashe ko kuwa suka jikkata. Mayakan Boko Haram sun takaita kai hare-hare a yankin Arewa maso gabashin Najeriya tun bayan kashe tsohon shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau. Hukumar lura da ingancin abinci a Najeriya NAFDAC ta buƙaci 'yan Najeriya da su bayar da haɗin kai don yaƙar jabun magungunan da kayan abinci. Shugabar hukumar a Najeriya Farfesa Mojisola Adeyeye ce ta sanar da haka a ranar Litinin yayin da take jawabi A wajen taron wayar da kai a jihar Rivers. Ta ce matakin wayar da kan da suka ɗauka zai taimaka wajen wayar da kan al'umma ta yadda za su shigo don rage jabun kayan abinci da magunguna waɗanda ake sarrafawa a ƙasar. Farfesa Mojisola, wadda ta samu wakilcin daraktan hukumar a kudu maso kudu, Sabulade Isojobe, a yayin taron. Ta ce hakan na daga cikin tsarin hukumar don ganin an kare irin abincin da al'ummar ƙasar suke ci. Sannan taron, wanda ya ƙunshi wayar da kai a kan irin nau'in abincin da mutane ke ci da kuma illar da gurɓataccen abinci zai iya haifarwa ga lafiyar mutane. Hukumar za ta haɗa kai da al'ummar Najeriya na ƙasa, wato na ƙasa-ƙasa, domin ganin an magance yadda ake haɗa magunguna jabu da abinci waɗanda ka iya illata lafiyar mutane. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Riskwa, Anas Usman, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.